Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa habibina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. A wannan lokaci za mu kawo muku yacce ta kasance a wajen taron Tijjaniya Brotherhood da aka gudanar don ba da kariya ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama a sakamakon maganganu na rashin ladabi da su Dr. Idris Dutsen Tanshi suke faɗa ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda har yanzu suna kan bakarsu, suna ganin cewa akan daidai suke yi, sai ba da wasu hujjoji suke yi, wanda ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya ta ƙasa ta ɓangaren social media gaba ɗaya ta shirya wannan taro don ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da wayarwa da mutane kai game da irin wannan abubuwa da yake faruwa, wanda abu ne mafi hatsari a rayuwa. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacca malamai, zaratan malamai daban-daban suka gudanar da lakcoci daban-daban a wajen wannan taro don ba da kariya ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro lafiya.
المكتوم والخاتم محمد المعلوم سيدنا مولاي أحمد بن محمد بن سالم التجاني وخليفته ووارثه مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An nemi na yi bayanin ko ce jawabi na maraba, illa gani ni ba mutum ne mai yawan sanin mutane ba, bari in kama sunaye ɗaya bayan ɗaya, illa zan fara yi a dunkule, zan yi a taƙaice. Da farko zan fara da manya-manyan waɗanda suke wannan guri, kamar yadda na hango ɗaya daga cikin manyan dattijanmu na yanzu wanda suke yin ainihin kai gauro su kai mari wajen kare wannan tafiya ta Maulana Shehu Tijjani, musamman kuma martaba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato a tsohon kwamishina na addinai na wannan jiha, shine babanmu, yayanmu, Dr. Tahir Baba Impossible. Muna ƙara godiya da jinjina, duk da cewa wannan taro na irin mu ne ɗan ƙanana ƙananu, to kuma ga shi ya samu halarta, kuma saboda tawazu ya sai da bai bayo sama ba, ya koma baya zauna. To muna ƙara jinjina kuma muna Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙarfafa gwiwa. Wannan a hidima da ake ciki sai wara, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara faida. Sannan a saman na hango a babban shugaban ƙungiyar mu ta Zawiya Tijjaniya Facebook na ƙasa baki ɗaya, sai Turaki Usman, kuma halifa na Sheikh Malam Usman Kaduna, shi ma ya taho tun daga garin Hadejia domin ya halarci wannan taro namu. To muna yi masa jinjina, muna kamar yadda Allah ya kashi lafiya, muna fatan Allah ya shi gida lafiya kuma ya ƙara tarki. Sannan ina hango shi ma ɗaya zakin namu Tijjaniya, kuma zakin musulunci ga baki ɗaya, zakin sufanci, wanda ya zara takobinsa domin kare martaba ta manzon Allah da martaba ta sahabban manzon Allah da martaba ta Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, shine a ɗan uwa Malam Abubakar Sani Ɗatai, Malam Baba Mai Ashafa kenan, wanda dama tsawon rayuwarsa ya ƙara da ita wajen kare maza da sama, wajen karanta da mutane littafin Ashafa. Sannan kuma kowa bai gudu gare shi irin ainihin gwagwarmaya da suke yi a cikin wannan zamani ba. Masu jin lacca za su ji laccarsa, masu karatu ma a wannan zamani da tarihi ne karanci, sai kowa ya fito rediyo da TV a yi taɓa hayaniya. To su sun ɗau manhaji na magabata a wallafa littafi ko bayan shekara 1000 za a zuwa tare da wannan littafin sa guda ɗaya da ya yi akan kare aƙidun sufaye, da ya ɗau matsala sama da 500 ya tauna ta, kowace sai ya kawo hujjojin waɗancan, sannan kuma ya zai warware shi kaɗai ya ishe mu alfahari a cikin dalilin Tijjaniya, wato a wasan ummatul Muhammadiyya da wasan Wahabiyya. Allah ya saka masa alkhairi. Sannan bayan sa sai na faɗi sauran ba da aka zo aka kaddamar da su. Mai martaba sun ɗau sarkin Kano a Ali Muhammadu Sanusi da kansa ya kaddamar da littafin sa a wannan ɗaki. Allah ya saka masa alkhairi. Ga kuma ɗan uwa shi ma zaki sai dai Abbas Sadauki, ɗaya daga cikin manyan samarin mu na da muke alfahari da su wajen kare ɗariƙar Tijjaniya, shi ma tun da ke zaune a wannan mahalli, Daga kan jihar Yobe, jihar Jigawa, daga wanda suka zo daga jihohin Kaduna da sauransu duka baki ɗaya, wanda suka zo daga jihar Bauchi, duka ba ɗayan su suna ganin fuskokinsu. Allah ya saka musu da alkhairi, kamar yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah ya mai da shi gidansa lafiya, kullum bismihi wa ainihi. Ba na so na tsawaita saboda lokaci, kuma na ma jawabin mara ba ne, sai dai a ƙarshe zan yi kira ga 'yan uwa kan wata kuɗa muhimmiya da ke ita, wadda ita ce za ta zama mana asasi. Dama kuma an kafa wannan ƙungiya kuma wancan wannan tafiya ta Facebook Connect ne, na san saboda a ƙara haɗa kan 'yan uwa. Kalmar Connect tana nufin haɗewa ko a haɗuwar guda. To ina ƙara kira ga 'yan uwa, duk abin da zai zamo fitina, dan Allah dan Annabi mu guje shi, dan Allah dan Annabi mu guje shi. Idan wani Batijani ne kwanan bayan posting, duk wanda ya yi wani posting din da ya ga ganin post ɗina ya san cewa buri na a samu haɗuwar kai da 'yan uwa Tijjani daga kowane ɓangare mutum yake. Dukkanin ƴaƴan Shehu Tijjani ne, dukkanin ƴaƴan Shehu Ibrahim ne, Allah ya ƙara masa yadda. Ko da ƴaƴan Shehu Ibrahim suna da yawa da suka haifi mabambanta, kuma mun san za mu samu saɓani. Kai ko kashin akuya kuka fito taron ana samun saɓani saboda haɗewa, to dole kuma ka san cewa ana samun rabuwa. Kada mutum ya abin da zai bayu zuwa rarrabuwar kan ƴaƴan Shehu Tijjani. Postin ɗin da na yi a wancan sati kamar ɗaya kenan ko biyu, abin da na faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito wa Shehu Tijjani, ya ga wa Shehu Tijjani, ya ce kullu ashabika alla yuhuni, ka gaya wa sahabban ka su cutar da ni. Shehu Tijjani mamaki ya ce, ya Rasulullahi, ta yaya za su cutar da kai? Ta yaya sahabbai na za su cutar da kai? Sai ya ce bi izayati ba'dihim ba'dan, da cutar da suke wa junansu. Idan ɗaya Batijani ya cutar da Batijani, to kamar ya cutar da manzon Allah ne. Saboda haka ko posting za ka yi, ka tabbatar cewa ba ka yi domin ka bata wani rai ba. Idan kai dan ka bata wani rai, to kamar kana cutar da Shehu Tijjani ne, kana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Dan haka nake jan hankalin junanmu, dan Allah ya mu kula da wannan nukuda. Ko an bata maka a baya, Allah cewa yayi ko manzon Allah cewa yayi, wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Idan an maka mummuna, idan kana so ka zama babba, kana so ka ɗau hali na manzon Allah, to shi ne an cutar da kai, kai kuma kai wanda ya cutar da kai abin da yake na girma, to sai ka ɗau halin manzon Allah. Kuma da wannan halin manzon Allah ya ci duniya, da ba don wannan halin nasa ba da Allah ya ce da kada mutum azina, musulunci bai zo mana ba. Da aka tara mutane a ranar yaƙin ranar yaƙin fatar Makkata, me ya ce da mutanensa? Sun san wane ya taka shi, wane ya mai kaza, wane ya mai kaza. Sai ya tara, sai ce, me kuke da zan muku? Sai ce, me kuke da zan muku? Suka ce alheri ya ɗan uwa. Sai ce to iza mu ba antum tulaka. To idan ba mu ɗauki wannan halin ba, to ba mu ɗau halin manzon Allah ko mu ɗau halin Shehu Tijjani ba, ko mu ɗau halin Shehu Ibrahim. Duk wannan akwai misali a cikin rayuwar Shehu Tijjani da rayuwar Shehu Ibrahim. Duk wanda ya san tarihi ya san an musu wannan kuma sun yi karanci. Wanda ita ce nukunan da nake so na isarinta, da fatan Allah ya haɗa kanmu baki ɗaya, kuma wanda suka zo nan kamar da kowa ya zo lafiya, Allah ya yi shi gida lafiya. Da wannan kalmomi na nake cewa kullu amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yayin da sai Dr. Tahir Lawan Mu'az Tijjani yake jawabin maraba da bako baki, mun samu halartar maulanmu, dan maulanmu, Khalifa Sayyidi Kawu bi Maulana Sheikh Aliyu Harazimi Hausawa Kano, muna yi masa barka da zuwa. Duba da babban dalilin da ya tara mu a wannan waje shine dandazon samari matasan ɗariƙar Tijjaniya masu amfani da kafar sadarwa ta Facebook su ne suka haɗu domin sada zumunci da kuma yekuwa da nuna alhini a bisa waɗanda wasu zindiƙai da suke muna da ladabi ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sanin kowa ne a cikin Da za mu tafi na gaba shine muna neman alfarmar halartar Sayyidi Khalifa Sheikh Abubakar Madatai Mai Ashafa ya domin ya yi mana jawabi akan martabobi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma bambancinsa da dukkan abin da Allah ya halitta, tare da bambancin furci wajen yin furuci ga kowa da kuma yin furuci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna yi wa Sayyidi Sheikh Abubakar Madatai Mai Ashafa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan ka a ɗan uwa mahalarta wannan taro mai albarka, tun daga iyayenmu da shehunanmu da kuma malamai da ‘yan uwa da abokai, wanda duka abin da ya tara mu shi ne soyayyar manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, alhamdulillah, a wannan taro namu na yau taro ne wanda za mu yi Allah godiya cikinsa, domin duk wanda ka gani ba wanda aka bashi kuɗin mota ya taho, kowa ya zo da kansa saboda bayyanar da soyayya ga manzon Allah da mara baya kan wato mutunci na shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole ne Allah godiya a haɗuwar mu a wannan guri. Kai ka ce irin wannan taron wato al'amari ne wanda yake ƙara motsa zukatan al'umma game da yaya sha'anin manzon Allah yake. Domin ko ba komai, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine jagoran halitta baki ɗaya, kuma shine wanda saboda shi aka halicci Annabi Adamu, bisa hadisin da ya zo a cikin Musnad Ibn Hakim, walau lahu ma khalaqtuka. Haka Allah yake gaya wa Annabi Adamu. Shi annabi manzo Allah sallallahu alaihi shine wanda a dalilinsa Allah yake yin komai. Ko da an yi zunubai ko an yi laifi zuwa ga Allah, idan aka zo aka fake da manzon Allah, sai Allah ya warware wa yannan zunuban baki ɗaya. Shaidar wannan gashi a Qur'ani da cikin hadisai ingantattu. Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba ban kana cikin su ya Rasulullahi. Ma'ana tabbatuwar manzon Allah cikin al'umma ma'ana ne da azabi. Kuma ga hadisin da yake cikin Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya zo gurin sa ya ce, ya Rasulullahi, na yi zunubi, tsarkake ni. Annabi ya ce, je kai alwala. Ya yi alwala, Annabi ya jagoranci sallah. Ana idan da sallar nan isa ke dawowa gurin manzon Allah, wannan bawan Allah ya ce, ya Rasulullahi, na ce na yi zunubi, a tsarkake ni. Annabi ya ce masa, awalasta qad sallaita ma'ana, ba ka yi sallah tare da mu ba? Ya ce na yi ita kuma wani zunubi yake muka ai ba ka gane ba wani. To annabi Muhammad kenan fa jama'a. Yin sallah mujarradin ka yi sallah kawai magana ta gane. Shi annabi Muhammad shi ne wanda Allah yake yin abubuwa dan sa, shi ne wanda Allah ya karrama Qur'ani guri guri wanda babu iyaka. Ya ishe mu dai dukkan annabawa an magana da su, an zantar da su kan abin da suka yi na karfa wula, amma shi manzon Allah sai aka ba shi garanti, sai aka ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. In ka yi a baya an yafi, in za ka yi nan gaba an yafi ya Rasulullahi. Banda manzo Allah ba wanda aka ba wannan. To shi sa za mu ga manyan malamai idan suna magana Haƙƙin manzon Allah suka zaɓo lafuzza kyawawa su yi magana da su a haƙƙin shugaba. Alƙali Iyad, Allah ya masa rahama, yana faɗa a cikin littafinsa, ya ce ya ishi mai hankali, mai lura, ya ladabtu da irin ladubban Alƙur'ani a cikin duk maganar da manzon Allah, to ya duba hatta Allah da ya halicce shi ga yadda yake zance da shi. To kai awa da za ka yi zance da manzon Allah mummunan zance? A Ƙur'ani ne mun ji duk annabawa ba wanda Allah bai kira shi ya Abdullahi, ya Adam uskun anta wa zawjuka janna, ya Ibrahim qad sadaqta ru'ya, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahan min dunillah, ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya, ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Amma mu ja Muhammad Qur'ani. Duk abin da zaka ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha. Haka zaka ta ji a Qur'ani. Ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil. Shi zai ce la taj'alu kukan, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. Kar ku sanya kiran da za ku yi wa manzon Allah ya zama irin kiran da za ku yi wa sauran mutane. Kar ka ce ka je Shehu wani, shehu wani, shehu wani, sai ka ce Muhammad Manzon Allah. Kana yin haka, ka shiga cikin wannan aya. Allah ya gaya mana Qur'ani guri daban-daban na yadda aiki yake rushewa. La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Duk mutumin da yi shirka, to aikinsa ya rushe, sannan kuma ya zama to taɓaɓɓe daga cikin taɓaɓɓu. To irin wannan hukuncin na rushewa aiki shi aka faɗa akan wanda in muna ladabi akan manzon Allah. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Gwara ma shi mai shirka, yayin da in shirkar kaga habita amaluhu wa huwa yash'ur. Amma kai da kake wa annabi magana ko kai wa annabi rashin ladabi, to sai Allah ya ce an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kana ganin kai musulmi ne, amma ba ka da alaƙa da musulunci baki ɗaya. Aikin ka bai ma fa'ida komai ba. Saboda haka jama'a, mu kalli abubuwa da kyau. Allah ya ba manzon Allah abubuwa da yawa cikin Alƙur'ani. Daga cikin abin da Allah ya ba manzon Allah, wato bayan inda ya dinga haɗa sunansa, ati'u Allah wa ati'u Rasula, aminu billahi wa rasulihi, wa man ya'si Allah wa rasulahu, wa man yuti Allah, haka haka ta ji a Qur'ani. Allah yana haɗa sunansa da sunan manzon Allah. To haka kuma zaka ga a wani gurin ma sai Allah ya haɗe da miri tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da manzon Allah. Sai ka Allah ya haɗa, wa man ya'si Allah wa rasulahu, kuma wa ya ta'adda hududahu. Bai ce wa ya ta'adda hududahu ma ba, tana can baya abu biyu ya faɗa. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, sai ce wa ya ta'adda hududahu. Saboda san duk mutumin da ya rashin ladabi a halarar manzon Allah, to ya yi ladabi a halarar Allah. Ɗaya ke. Sannan ila yau, idan muka sake duba cikin Alƙur'ani, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa a gurin Allah, sai Allah ya sake haɗa masa wani abu, wanda shi wannan abun shine an ba shi wato wuƙa da nama yadda ya so. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba manzon Allah istiqama. Bayan ya ce da shi, "Fastaqim kama umirta," ka daidaita yadda aka umarce ka ya Rasulullahi. Sai manzon Allah ya daidaita da shaida Allah ala siratin mustaqim, kamar yadda cikin sura Yasin. Sai tabbatar da manzon Allah ya daidaita. Har ma ya zamanto bayan daidaitan manzon Allah yana iya yin baiwa da daidaituwa. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kana yin shiryarwa ya Rasulullahi ya zuwa tafarki madaidaici. Wannan Qur'ani ne. Kuma za mu ga da yawa, ai Allah madaukakin sarki ya ba shi dama. Litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Shi sa da yawa za ga hukunci ya zo, kai sai ka ɗauka har da manzon Allah a cikin hukuncin. A ba manzon Allah. Da yawa akwai hukunce-hukunce wanda shi Ittifaqin malaman musulunci duka mata huɗu ne ya halatta da kowa, amma matan manzon Allah ba kowa ya san manzon Allah yana da mata 11, kuma tuwafi an tis'i niswati. Kaga shi hukuncin manzon Allah daban ne. Sannan kan manta akwai ayoyi da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi umumin su, shi kuma yayi taqyidin su. Wasu gaba ɗayan su za ga su Allah ya faɗi, misali kamar a wato Allah mai sarki ya yi magana akan wa man dakhalahu kana aminan, cewa shi haramin Makka amintacce ne, ma'ana duk wanda shiga haramin Makka wajibi ku amintar da shi, kar a cutar da shi, kar a kashe shi, kar a masa komai, in ma ba hukunci sai a bari sai ya fita. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka fito Makka ya ce idan kun ga wani da wani da wani, ya ce uqtuluhum walau ta'allaqu bi astar ka'bati, ku karkashe su ko da sun sami yankin Ka'aba sun da dubar shi. Jama'a, mu duba girman al'amari irin wannan, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ufun ne rahimun, amma ya ce a kashe su ko sun sami yankin Ka'aba, ma'ana sun zo ɗakin Allah. Annabi ce ko sun zo ɗakin Allah a fusgo su a kashe su. Saboda me? Saboda sun yi izaki ga manzon Allah, sun cutar da Annabi Muhammad. Dan ka gane a komai ana abuwa a cikinsa, amma ɓangaren sha'anin manzon Allah wannan jan layi ne ba a zuwa gurin. Duk wanda ya zo mutuwa ce kawai. Zaman ka lafiya, ƙyale mana Annabi Muhammadu ne. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Kuma wani wa Allah godiya, ko da wa'ancan shaidanu suka ɗauko za su yi izgirin, ai ka ga ba su ɗauko ibni ibnin nan da ake faɗa ba ko ka san fara ya ce ibni ibnin nan ba za a kira shi kuma yanzu ibni ibni. To kaga ba ɗauko ibni ibni ba, sai aka ɗauko Inyasi, sai aka ɗauko Tijjani, sai aka ɗauko Sidi Abdulkadir da Shehu Ɗanfodiyo, sai kuma aka haɗa jagora nasu ahde. Wannan yana nuna mana abu guda biyu. Abu na farko, su ma da kansu sun san manzon Allah ba nasu ba ne. Manzon Allah na suwaye? Na wayannan ne. Wannan fa shine abu na farko wanda ba mu hira mu. Abu na biyu kuma, in sun yadda wayannan ba sa ganin girman su, to babu shakka dole su yadda sun sakin harshe ga manzon Allah. Duk hukuncin sakin harshe ga manzon Allah da ya hau kan kowa sai ya hau kansu. Wannan shine ka'ida. Sannan abu na gaba, za mu ga a cikin Alƙur'ani duk Allah yana fito mana da zahira ta manzon Allah. Akwai zahirori da Allah ke nuna mana sha'anin manzon Allah mai girma ne, kar ka je gurin. In ka je gurin matsala ce. Yanzu da ya ce innal ladina yubayyi'unaka inna ma yubayyi inna ma yubayyi'una kadai dai inna ma yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Bayan kuma duk wanda suka yi da suka yadu rasulullahi ne fawqa aydihim, amma sai Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim. Dan ka gane wannan gurin danja ne, kana zuwa gurin to mutuwa ce. Zaman ka da manzon Allah da mai wace litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ita ma wannan tauhid da ta cikin ta, domin a cikin kaga mun kawo litu'minu billahi wa rasulihi, amma bai ce wa tu'azziruhu ma ba, wa tuwaqqiruhu ma ba, wa tusabbihuhu ma ba, sai ce a litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Dan ka san lamirin guda ɗaya ne. Idan kuma ka yi tafsiri, in ka ƙara wannan munjaye to ka kafarta. Rawa iyadu annahu man gayyara harfan min alqur'ani amdan kafar. To wannan ɓangare da yake nan jama'a. Idan muka dawo abin da sahabban manzon Allah suka yi wa annabi, to a nan za mu gane matsayin waɗannan bayan Allah, mu kuma gane girman iyayen gidanmu. Mu kalli Shehu Tijjani, Allah ya shi da abin da yake faɗa kan matsayin sahabbai wanda ba ya musu fatahi ba, ma'ana wanda ba sai sun yi yaƙi sun buɗe wani gari ba. Ya ce in ka haɗa irin mu ƙudubai da irinsu, to kamar tafiyar durwa ne da diddigen tururuwa. Ba a wannan ma'au kamar ƙala shekuna ka ɗaya ka ɗaci ma da bibin mai da ce. To ka duba sahabban manzon Allah, na farko ne sun ga annabi, sun yi sallah bayan manzon Allah, sannan sun ci abin da manzon Allah ya ce rage, sun yi alwala tare da ruwan manzon Allah. Dan ka gane me ma'anar wato azruhu wa tuwaqiruhu, sahabbai sun yi, domin dama su aka sakowa. A lokacin da shi a zuwa ya samu tattaunawa tsakaninsa da sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da na zo na ga abin mamaki, bayan ya koma garin su yake cewa kai, na je gurin sarkin Kisra, na je gurin wani, na je gurin wani. Yace amma wallahi ban taɓa ganin ɗan adam na girmama ɗan adam ba irin yadda na sahabbai na girmama manzon Allah. Ya girmama wata take? Yace idan annabi ya yi umarni sai a je a cika umarnin nasa. Idan annabi yana magana sai kowa ya sunkuya da kai, kai ka ce tsuntsu ne a kansu za a kama shi. Idan manzo sallallahu alaihi ya taki sai su gyara zama, dan me za a idan annabi ya kadu ya nuna ala kamar za su yi kokawa a kan ruwan Allah manzon Allah. Haka sahabbai su jama'a, banda sahabban manzon Allah, wani mai girma ka gani cikin girmama shi a ce komai nasa abin girmamawa ne ta kowane irin ɓangare? Manzon Allah ne ba hadisi a cikin Sahih Muslim cewa da asubahi za a fito da kwararre a wani a zo bakin masallaci, abin da ake so annabi ya tsoro hannunsa kawai a cikin ruwa, za a ga sun jeru, abin da ake mata annabi ya tsoro hannunsa, wannan ruwa da shi za a ƙara ruwa mai tare da albarkarsa, saboda annabi Muhammad ya sa hannunsa a ciki. Sabon manzon Allah ne wanda jubba ayyansa kasrawaniya wanda da Aisha Allah ya kare da gare ta, wannan riga ta manzon Allah ke mata, wannan riga ta annabi tana gurinta. Bayan da Aisha ta kaura sai ta koma wannan Asma'u bint Abi Bakr Siddiq. Wannan riga sai ta mutu, idan aka ce yau ga wani ba shi da lafiya, sai a ɗauko wannan riga sai a jiƙa ta da ruwa. Idan aka jiƙa ta sai a ba wa wannan mara lafiya ya sha, yana sha sai ya mutu. Wani malami ya ce Allah ikon Allah, ka ga rigar da tawo zuwa yanzu kowa ya san tana wajen da riga. Wallahi ba abin da zai kawo ne ruwan shi ba, domin su abin su ai kuma shirka ne, su abin su kuma shirka ne, ba ma yi ta girma ta ba ni ba kuma ganin tauhidi sun kamar a ce tauhidi ba zai tashi ba sai a wajen girma ta ba nan ne matsalar tauhidi ba zai ba. Amma sai dan mola ka tashi za ka yi mola wajen wani, wannan ba wahala, kowa kana ba ka ce ya taimaka maka. Wani taimaka mu a yi masa tunan namu ne aka fara ba nan na duwar daga cikin wayar mutane yana cikin magana a cikin waya, yana kuma sa akawun namba sa cikin lamba wayar. Jama'a, ga akawun lamba ta nan. Eh, amma kuma yana cikin wani wai rabi yake yi ga yan amma kuma ga akawun lamba har ila ka ga kana da taimakon manzon Allah, amma kana neman taimakon mutane. Wannan ne ba su ya kuma baya. Allah ya ba mu taimakon annabi Muhammad. Jama'a, ba wannan kadai ba, a cikin girmamawa da Allah ya yi wa manzon Allah, irin yadda sahabban manzon Allah suka yi, Allah ya ba wa labarin Qur'ani ko mai tutu wa dam wa la khinzir, ma'ana mushe haram ne, jini haram ne. Wannan jinin an sa alif da lami wanda a cikin akwai istidra'in jinsi baki ɗaya, amma sun gashi addan nan da aka faɗa sai ga Abdullahi bin Zubair an yi magana kowa ka ba shi jinin, aka ce zai gashi ne shi yana fita ya je shi ne yana kuma manzala annabi ya masa ya kai shi ya Rasulullahi, ya ce gashi ne shi kuma gashi ne shi. Ita ga gaskiya ko shi ne kai wallahi shi ne ya Rasulullahi. Kenan wani laka kan nasu wani da nasu minka. Jama'a, wannan kaɗan daga aikin sabon manzon Allah. A gurguje muka dawo kan tabi'ai, su ma irin wannan abun ya faru a gare su, ta'aziri na manzon Allah. Mutane ne waɗanda hatta sunan annabi Muhammad ba sa iya faɗa. Ayyuba Sakhtiyani da Imam Malik ba ya ba ni, amma ran da ya wuce yadda aka bi sunan manzon Allah, yadda Ayyuba Sakhtiyani kawai ya fashe da kuka, kuka kawai ke yi, sai da aka tashi aka bar gurin. Daga ranar ce a wani ai yanzu ba ba ne, yanzu zan fara karɓar hadisinsa. Ashe ya san girman annabi Muhammad. Ka ga alƙali Imam Malik baya karɓar hadisi ya san mutum yana ganin girman annabi. Da kansa ya wannan ƙariyar ya rawaito a cikin Ashura, ya kawo a cikin tafsirin Madarik cewa Sai ya san girman ka da manzan Allah, ya kuke ba manzan Allah girma. Saboda jama'a mu kiyaye kanmu, mun shigo wani zamani, zamani da kuma mamaki. Wai kowa ya san abin da ya faru nan kwana kwanan nan, farko cikin azumin nan. Da kuma mai wannan magana ya kamata masu ƙungiyar Izala su yi wa kansu kiyamar laili in suna son zaman lafiya, su nemo irin wannan mutane a cire su, mukamin da ba su ɗauki, saboda me? Ba fa zai fasa nemo magana ba abada. Wallahi ko an dubo shi wannan hanyar yana zai zara kullu da wata sabuwa. Kuma ko a jiya wanda ya kasa jiya, wanda ya ji wannan gidan nasa wasu ba su ba yawa ya yi magana a cikin masallacin Allah. Wani ba su kuma wanda ya ji wannan gidan nasa jiya zai ji irin wannan ba wanda ya ƙara ƙara faɗawa shi kai ne. Saboda babban abin da ya zama wajibi ga ƙungiyar Izala tukuna su ba kansu ya ne, amma babu shakka shi wannan mutum hukunci ya kama shi, musamman mutumin da ya ce yana nan bai janye ba kuma ba zai janye ba, yana nan kan maganarsa. Ma'ana maimakon ma ya kaskantar da kai, a'a kuskure ne, na yi kuskure, a'a sam daga wannan ba da ba da rasa hukuma ba da rasa hukuma. Duk wani wanda aka masa, idan an ce mu ɗan ɗariƙa ne, mun masa nasiha bai karɓa ba, ƴan uwansa ne Izala. Ka auna duk wani mai girma a cikin Izala ya fito yi magana cewa abin da ya ba daidai ba ne, kuma ya ƙyale ba. To irin wannan saboda hukunci na ƙa'ida ta addini, wannan ne dalilin da ya sa da kuma a za a doka a hannu muke kira da hukuma a taka wa irin wayannan mutanen burki kuma a tsaye da su a mahaifa a yi hukunci a kansu. Wannan shi ne ƙa'ida. Amma a sani ba zai yi mutuncin shugaban halitta Annabi Muhammadu Isra'ila a banza ba, ba zai yi ba. Kuma suna mana kirari sai su tsaye mu a cikin ba akwai yan aƙida, akwai masu cewa kaza, akwai masu cewa kaza, akwai masu ba sa sallah ma ba sa azumi. Mun cewa ya kuma cikin su mu ɗari da mu jami'a tana da ƙa'ida. Daga cikin sharuɗan da za a baka ita, za a ce sallah a kan lokaci, za a ce bin iyaye, za a duk wani sharuɗa ga ma kana barin su ka sannan ka ba da alaƙa da ɗariƙa kwata kwata da yin wannan abu. Duk shari'a guda, duk da duk shari'a da ba ta alaƙa da shari'a, ba ta da alaƙa da shari'a. Wannan shi ne ya kamata san wannan. Saboda wanda suka ci wannan taro mai albarka, saboda lokaci muka malamai ba ga tsaya nan, amma dai wannan shi ne babban saƙon mu ga al'umma cewa ba ga dalilin da za a raina manzon Allah ko da shi ba. Girmama manzon Allah da kowane irin nau'in girmamawa, ko an rawaito ko ba a rawaito ba, ya halatta in dai girmamawa ne. Dalili kan wannan, Imam Malik, Allah ya kire shi, ai ya tabbata a zamanin sa babu wanda yake kan wannan magana baya yawo a Madina da takalmi, saboda ne girmamawa ga Annabi Muhammad. To ka tambaye me hukuncin Imam Malik wannan? Shin abin da ya shi ma Qur'ani ne ko hadisi ne? In ko ya tabbata girmama manzon Allah ne, ashe in abu ya zama to ba laifi ba ne, girmamawa ce. Wannan ya tabbata Annabi Muhammad. Muna fatan Allah ya gyara mana soyayyar manzon Allah wanda suka zo daga nesa da kuma kusa, muna roƙon Allah ya mai su gida lafiya. Kuma an midiya na wannan tafiya, Allah ya saka masa alkhairi, Allah kuma ya ƙara jan gora, Allah ya nuna wa Annabi Muhammad wannan aiki namu, Allah ya nuna wa Annabi Muhammad wannan aiki namu baki ɗaya. Allah ya ƙara mana shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna roƙon Allah, wato irin wayannan ayyuka, Allah ya kai gaban shugaba, Allah ya kai gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Khalifa sai Sheikh Abubakar Makatai da Shafa kenan. Muna godiya, Allah ya saka da dukkan alkhairi. Yayin da Khalifa yake magana, mun samu halartar manyan manyan baki, akwai sai Sheikh Tajuddin Yankaba, Sheikh Muhammad Mustapha Adinga Al-Kusawi, da sai Sheikh Shehu Sheikh Hamza Alarama Daiba. Muna musu barka da zuwa. A gurguje, saboda yanayin lokaci, za mu so sanyawar albarka daga Khalifa sai kawo Maulana Sheikh Aliyu Ahmad Hausawa Kano, minti 10 yi mana magana akan kare haƙƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙƙi ne akan kowa da kowa. Khalifa sai Sheikh Kawu Maulana Sheikh Aliyu Harazimi Hausawa Kano, ko da minti 10 ne a mana magana akan wajibcin kare haƙƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan kowa.
بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwana mahalarta wannan waje mai tarin albarka, masoya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, musamman babban jagoran da ya shigo wannan waje, Maulana Khalifa Shehu Muhammad Buhari, Maulana Shehu Abubakar Ati, sauran yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, wato janabi da Sayyidina Rasulullah janabi ne wanda yake da girma da gaske, domin wato janabi Sayyidina Rasulullah janabi ne na Allah. Manzon Allah bawan Allah ne, Abdullahi ne, amma janabinsa janabi ne na Allah, a ma'ana hadara ce na Allah. Shi sa za ga a cikin Alƙur'ani inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake jinyo halitta zuwa jirgi zuwa gare shi, sai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala korawa yake gurin annabi, yana nuna cewa zuwa gurin annabi zuwa gurin Allah. Sai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa man yuti rasula faqad ata Allah. Wanda ya ba annabi ya ba Allah, ba kamar ya ba Allah ba, a'a, ya ba Allah. Can Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ce mana kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai har kuna son Allah, to annabi za ku yi. Shi yasa a cikin hadisin Abu Hurairah wanda sahihi wanda Ibn Majah ya fitar da shi, shugaban sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata'ani faqad ata Allah. Wanda ya bi, hakika ya ba Allah. Shi yasa hadisin nan na Abu Waqid al-Laythi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, wanda yake cewa wasu mutum uku sun zo wurin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Manzon sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa, ya yi haka ya zo a cikin kitabul ilmi a cikin Sahih Bukhari. Suka to su su uku, sai da ya zo sai ya juya da baya, sai kuma sai ya zauna halka ɗaya da manzon Allah, ɗaya kuma sai ya zauna da baya. Manzon Allah sai yake cewa yanzu ba na ba ku labari da wani waɗanda mutane guda uku ba? Sai ce amma a haɗu ɗaya daga cikin fa'awa ilallahi fa'awa kuma ya kawo wurin Allah ne, gashi wurin annabi ya zo, amma sai wanda ya ce ya kawo wurin Allah ne, Allah ya kawo shi. Shi kuma ɗayan kunyar wurin Allah ya sai ya zauna daga baya. Sai wanda Allah ya ce astahaya Allah, hakika ya ji kunyar Allah, sai Allah ya ji kunyarsa. Gashi kunyar annabi ya ce, amma sai wanda Allah ya ce astahaya Allah, kunyar Allah ya ji. Shi kuma ɗan da ya juya ya tafi, sai ce maka awa lillahi, wannan hakika ya juya wa Allah baya. To duk wanda ya rashi ya ladabi ga manzon Allah, Allah ya yi wa. Idan kai rashin ladabi ga janabi ya na Rasulullahi, to Allah ya yi wa. To shi sa shi haƙƙin annabi haƙƙi ne na Allah. Bawan Allah ne, amma wata irin habara ce wanda habara ce ta Allah. Shi sa za ga irin ladabin habara, sai ga Allah ne yake koyar da za a yi ladabi ga habara. Yanzu nan matan shi ba ya faɗa yadda za a yi magana da wannan Allah, yadda za a yi sai ga duk Allah shi ke nuna yadda za a yi. Shi sa kuma za a ga sahabban annabi su suka zauna da shugaba, sai da komai a wurin annabi suke nema, da duniyar da lahira nan suke nema, saboda ne shi Allah komai annabi ya bawa. Komai sai su zo wurin kagan sha'anin lahira, sai ga abu wannan hadisu da aka fi Malik al-Asad, sai ga yana roƙon manzo Allah, as'aluka murafaqataka fil jannati, ya Rasulullah, ina roƙonka in zauna da kai a aljanna. Kai ba ma shugaba ba, wallahi wanda ya so annabi ma yana da alfarma a lahira. Masoyin annabi ma a lahira zai alfarma, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Muslim da Imamu Nasa'i, yake cewa wato ma mujadala ta ahadukum, jayayyar da ɗan uwanku za su yi da Allah a ranar tashin alkiyama ba ta kai jayayyar da mu'minai suke yi da Allah a ranar tashin alkiyama ba. Bayan aljanna sun shiga aljanna, ƴan wuta sun shiga wuta, su mu'minai waliyan Allah sai ce ya rabbana ihwana kanu yusalluna ma'ana wa yasumuna ma'ana kad adkhaltuhum an-nara. Ubangiji, ɗan uwanmu muna sallah tare da su, muna hajji tare da su, muna ibada da su, ka kai su wuta. Sai Allah ya ce izhabu fa kharju man araftum minhum. Allah zai ce ku je wuta, duk wanda kuka san shi ku da shi. Waliyin Allah ba kenan, aljanna zai alfarma ya kuma shugaba wanda komai na Allah na sani. Shi sa cin hadisi yake cewa inna ma ana qasim, ni ne mai rabo. A wannan lafazin da Imam Bukhari yake cewa inna ma ana qasim wa khasim, ni ne mai rabo, kuma ni ne taskar Allah ne nake a hannuna take. Shi sa za ka sabai suna neman ruwa sai su gurin manzon Allah. Ko ruwan ya yi yawa, suna yana suna zuwa gurin a ɗauke, sai su je gurin manzon Allah. Wannan in ba su da lafiya, in suka tare da aka fitar masa da idansa a cikin yaƙi, sai je gurin manzon Allah, sai aka danna mai idan. To haka za ka sahabbai suke yi. Dan haka mu ma ɗan uwa ku kula da ladabi ga janabi na sayyidina Rasulullahi, kuma duk abin da muke nema mu je gurin annabi. A gurin annabi a nan ake nema, saboda nan ne fadar Allah. Allah ya saka da alheri. Allah ya kara musu yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda su Allah ne kuma gida lafiya. Allah su da sayyidina Muhammad. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Allah ya kara muku lafiya.
Yana da tsayi haka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Khalifa Sayyidi Malam Kawo Maulana Sheikh Aliyu Harazimi, Allah ya saka da dukkan alkhairi. Yayin da Khalifa yake magana, mun samu baƙuncin baƙonmu Maulana Khalifa Sheikh Buhari dan Maulana Sheikh Atiku Abubakar Sanka. Muna wa Shehu barka da zuwa. Yanzu saboda wannan taro an tara shi ne ƙarƙashin Zawiyar Tijjaniya Facebook Brotherhood Association, ya mu nemi shugaban wannan ƙungiya Zawiyar Tijjaniya, Sayyidi Turaki Usman, a matsayin shi na shugaban Zawiyar Tijjaniya, mawakilin Maulatana Sayyida Buhari Sheikh Ibrahim Nyass, wanda wannan taro, ciyaman na wannan taro shi ne ɗan Sayyidi Aliyu Sheikh Usman Bashir Yes, ya turo da saƙo na rubutun bayanin da yake so a karanta wa 'yan uwa zuwa anjima zan karanta insha Allah. Muna son Sayyidi Turaki Usman da ta yi mana magana akan alaƙar Zawiyar Tijjaniya da takaitaccen tarihin ta da kuma yadda Tijjanawa za su haɗe kawunansu a social media ko su haɗe kawunansu a zahiri, sannan da nasiha akan yadda 'yan uwa za su riƙa bi wajen tafi da post da rubutu su da kuma comment cikin ladabi ba tare da jawo wani ya riƙa zagi ko wani abin faɗa ba. Sai Turaki Usman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المباركين الميامين ومن سلك مسلكه إلى يوم الدين. وما بعد, manyan baƙi suke wannan guri, musamman Maulanmu Khalifa Shehu Buhari bin Maulana Shehu Abubakar Saka, da kuma Khalifa Sheikh Ahmad Tijjani bin Sheikh Ali Harazimi, da kuma ainihin yayanmu Mujahidi Khalifa Ala Abubakar Matakai, da kuma ainihin ɗan uwana kafin shekarun kusan ɗaya da shi, wanda ɗalibin ma'azu, da ainihin babban jagora, babban mujahidi Malam Mustapha Adinga Al-Kusawi, da Malam Mustapha Hamza Ɗaiba, da kuma Malam Taju Ɗan Kaba, waɗanda duk gaba ɗaya dakaru ne a cikin gwagwarmaya ta karewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɗan uwa da suka shirya wannan taro na Facebook Connect, wanda kusan zan iya cewa a zamanin Tijjaniya Brotherhood Facebook Association a da sunan kenan, a nan aka fara yin wani abu wanda ake kiransa face to face 2011 a ainihin Sokoto, masallacin Bafarawa. Wannan face to face ma'anarsa wanda suke rubutu a Facebook suke jin sunayen junansu, ba su haɗu da juna ba, suke kafa group group, ba su haɗu da juna ba, shine suka haɗu a Sokoto aka yi face to face na farko a bisa gudunmawar da wasu guda biyu daga cikin ɗan uwa suka bayar. Akwai sai Umar Tijjani daga masallacin Jalli a nan Kano, shi ne wanda ya kafa group da ya haɗe mu gaba ɗaya. Da kowa a Facebook yana da wani sai daga ga wata shi Tijjani radiyallahu ta'ala, ko ga wata shi Ibrahim radiyallahu ta'ala, ko ga hotuna shehu nan da suke nan. Amma bai faru sai Malam Umar Babu Tijjani sai ya haɗe mu ɗaya, sai ya kira dandalin suna Zawiyar Tijjaniya. Da aka ɗan yi watanni 2 ko 3, sai wani ɗan uwa Alarma Muhammad Nasu sai ya kafa wani group ya sama suna Lovers of Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shi ba Tijjanawa ne sallah ba, duk masoyin annabi kawai sai ya zo shi. Wannan guda da su ne muka fara tafiya gaba ɗaya, sai aka dunkule su suka zama Zawiyar Tijjaniya Brotherhood Association of Nigeria, wanda tana da rijista na Corporate Affairs Commission, wanda kuma a yau na ga shekara kamar 11 kenan ana gabatar da maulidi da irin wannan face to face ɗin a wuraren tarurruka da kara maulidi Shehu Ibrahim da Allah ta'ala. Ko yaushe aka ci za a yi dan dai wannan garin akwai waɗanda za su yi ɗaukar nauyi, aka yi shi ne face to face. Wannan shi ne kamar abin da aka sa suna a yanzu Facebook Connect, wato physical contact tsakanin waɗannan tijjanawa da suke gwagwarmaya a cikin Facebook. Sai suka ga cewa lallai ya kamata a haɗu da juna, a san juna, a yi aiki kuma ya zama da iri ɗaya, akwai tsari, akwai manufa guda wanda kowanne zai ƙoƙari a cikin mata. Wannan da aka ce waɗanda suke bibiyar a zama da aka yi na zawar Tijjaniya Brotherhood sun san abin da ya faru. A Malam Kayan Lawan Ma'azu shi ne wanda ya fara gabatar da maulidi online na Maulana Musa Tijjani da Allah ta'ala. Bayan wannan aka shi aka yi ta kaiwa, aka yi ta kawowa duk da rashin cikakken zamansa a ƙasa sosai, amma dai aka ya ba da duniyar gudunmawa ta gudanar abubuwa. To Allah da ikonsa har yanzu dai ana nan ana tafiya, sai.
Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba na ɗan damuwa ita ce wani sa'in ɗan uwa sai su yi himma, amma lokacin sai su ja baya. Yanzu wannan Facebook Connect muna murna da kafa shi, muna fata da zama wata hanya da za a sake motsar da tafiyar 'yan Zawiyar Tijjaniya waɗanda suka yi la'asar dama a tare ake ba wani wuri ake daban ba, suna nan a zawiyoyin mutanen da suke ba da gudunmawar nan suka yi la'asar, yanzu za a sake motsar da su su tashi su gaba da ba da gudunmawa kamar yadda suka saba. A abu na biyu shi ne ita Maulana sai da Buhari ita Maulana Shekul Islam radiyallahu ta'ala anhu ta ce lallai ya isar da sakonta, tana umra, kuma shi ma sai Ali Usman Bashir da aka ba shi jagoranci wannan zama shi ma yana umra. Saboda haka da bakinta ta ce lallai ya faɗa wa ‘yan uwa ina goyon bayan wannan taro 100%, kuma ta so a ce ina ma ta samu damar dawowa kafin wannan lokacin har ta samu taro. To amma saboda yanayin an shirya kuma ba ta son ta kawo cikas ɗin ɗagawa, sai ta ce a gudanar da haɗuwar farko ce, amma saƙonta shi ne lalle mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu. Haɗin kan nan shi ne ƙarfi. Sannan abu na biyu, yi ƙoƙari wajen kimsa wa mutane da rubuce-rubucen girman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yi ƙoƙari kimsa wa mutane da rubuce-rubucen ladabi ga jami'in shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta ce bayan haka sani cewa haɗuwar mu gaba ɗaya a yanzu, to lallai ya zama cewa zukatanmu ne suka haɗu ba jikunan mu kawai. Kuma sannan ta ƙara da cewa abin da ya shafi rubuce-rubuce da ake yi na rikici na tsakani, dan Allah ɗan uwa a yi ƙoƙari duk rikicin da ya faru tsakanin Tijjanawa kar a kawo shi wannan dandalin a tattauna shi. Duk wanda yake bin Zawiyar Tijjaniya Brotherhood Association a cikin Facebook ya san ba a tattauna rikici a dandalin. Sai dai wani ya je wankansa ya yi rubutu a yi ta hayaniya. To wannan duk ba tana kira a gare mu mu sani cewa shehunan nan namu gaba ɗaya almajiran Shehu Ibrahim. Kuma la nufarriqu baina ahadin minhum. Ba za mu ɗauki wani mu yasar da wani. Saboda haka idan aka sami saɓani, to lalle bai kamata a ce mu ne muke ɗaukowa wannan mu yaɗa saɓani, mu yaɗa rikici a junanmu. Saboda haka lalle idan haɗin kai zai ɗore, sai an yi haƙuri, sai an yi juriya, haƙuri kuma da juna. Kowanne mu ya sani cewa babu wata tafiya da ake tare da jama'a ko a cikin duniya ne ba tare da ake. Kuma sannan wani abu ta samu a ƙarshe shine ya zama cewa an yi mata wani tsari wanda za mu na magana da murya ɗaya. Akwai hakika wala a cikin waɗanda suka yi ƙoƙari suka yaɗa karatuttukan malaman, har karatuttukan ake saurara su, har karatu wani lokaci ba ma sai ka tashi ka tafi nan Kano ko ka tafi wani gari neman sa ba, kana cikin ɗaki gaba idan ka kunna za ka ga an ɗora ma karatu wanda da sai an yi dogon bulaguro ake samu. Saboda wannan sauƙi da Allah ya kawo mana, ƙoƙari mai amfani da shi wajen haɓaka hanyar neman ilimi, hanyar neman ilimi. Kuma har a kullum idan muka zauna muka tattauna matsaloli, muna da ɗan matsaloli. Ɗaya daga cikin matsalolinmu shi ne kowanne a cikin akwai abin da ya iya. Ya kamata wanda ya iya mu bar shi ya aiwatar da abin da ya iya. Masalan zan ba da misali, ‘yan uwa muka yi ƙungiyoyi, don ƙungiyoyin Tijjaniya an ce su ke wutin 100 a nan Najeriya. Wata ran wasu sun lissafa 300, gari kaza. Akwai ma wani ƙungiya da aka bata mai suna yin ɗaya a nan Najeriya.
Akwai ta a Bauchi, akwai ta a Neja, amma ɗan Bauchi ba san da ta Neja ba, ɗan Neja ma ba san da ta Bauchi ba. To me ya kawo wannan? Ba ma iya haɗuwa mu ne abu ɗaya, sai dai kullum zama cewa ana ta tashar a yau aka fi wannan jama'a da sa wa kanta suna kaza, wani yau aka fi wannan sa wa kanta suna kaza. Ɗan uwa, waɗannan abubuwa sai da suke sa lalle mu bari mu dawo mu dunkule, mu samu hadafi guda ɗaya mu tafi a kansa. Ko hadafin da muke kai ɗin nan, haɗuffa ne masu kyau, haɗuffa ne masu kyau, manufofi ne waɗanda za a rubuta su da ruwan gwal. Ba ma babban matsalar shi ne a cikin tafiyar manufofin yake sa wasu abubuwa lokacin sai ga tafiyar ta zama ta iri. Yanzu waɗancan su ne suke da kafofin watsa labarai masu yawa na satellite, suna da su da yawa. Za mu dudu na cikin ganin ka cire guda uku. Na san Khalifa TV kwanan nan, na san a Alminhaj Television, na san Alfaida ya ce ta farko. Ban guda uku nan, duka uku suna aiki. Wannan sai mutum mai kan me yasa? Wani ya ce ai mu ban iya bara ba, ban iya bara ba, ba ma zaɓe kenan, ba ma siyasa, ba wanda suke siyasa a cikin mu, ko siyasa su dama ba ta ci gaban ɗan Tijjaniya ba ta ce. Wannan shi ne tambayoyin da ya kamata mu na yi wa kanmu. Duk wanda ya samu wani mukami a cikin mu, to ya sani albarkar Shehu ne wannan mukami nasa. Saboda haka me ya yi wa Shehu da wannan mukami? Idan ilimi Allah ya baka na boko, to me kai wa Shehu da ilimin boko? Idan ilimi na addini ne, wani aiki kai wa Shehu da ilimin addini? Idan arziki na duniya Allah ya baka, to shi wannan arziki dukiyar ka nawa ka sa a cikin tafiyar da al'amuran wannan? Waɗannan su ne tambayoyi da ya kamata mu ta tambayar kanmu, kuma yi ƙoƙarin neman ba amsa. A ƙarshe nake faɗa tsaraba guda ɗaya. Hadisi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da khadimin sa Wadi'atu bin Ka'ab al-Asli, da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi, ya ce masa salli, roƙe ni. Sai ya ce masa as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙon ka zama tare da kai a aljanna. Sai ya ce a wannan bayan shin ba wani wannan da zaka buƙata? Sai ya ce bal huwa zaka. Ya ce wannan ne kawai da nake buƙata. Sai ya ce fa'in ni ala nafsika bi kasrati sujud, to ka taimake ni akan kanka da yawan sujada. Wannan abin da nake so mu kalla a wannan hadisi, kalmar salli da kuma wa idza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙa ka roƙi Allah. Gashi Allah ya ba mu misalai da yawa a Qur'ani, in dai muka yi tadabburi a cikin su za mu gane ma'anar wannan hadisi. Innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah wa man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Mu Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana wannan da ɗazu misalin da ne da ake ba mutum nukta ce wanda in ba ahlul lahi ba da wahala kaga ana magana wannan lamirin, ana ta ya lamiri ne zama ɗaya, bayan kuma ana cewa Allah, ana cewa annabi. Waɗannan abubuwan tawakkuli a cikin hadisi da tawakkuli a cikin Qur'ani shi ne sanin sunna, shi ne kuma sanin littafin Allah. Saboda haka ɗan uwa, wannan da wannan tsaraba nake cewa Allah ya tabbatar da dalilan a kan wannan hanya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki wannan taro da aka shirya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ƙarfin gwiwa da jajircewa da ainihin ma'abuta wannan shiri, kuma Allah ya ƙara ainihin taimakon wannan hanya ta Allah ya ƙara mana soyayya sallallahu alaihi wa sallama ainihin waliyansa, a waliyan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ainihin waɗannan ɗan namu da kalifofi suke kama hannu suke jan, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara ja da kwanansu. A kudu kawai hada wasu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai Sheikh Turaki Usman kenan, shugaban Zawiyar Tijjaniya Facebook Brotherhood Association of Nigeria. Muna godiya sosai, ya yi mana bayani yadda ya kamata matasa su kasance a social media, sannan ya mana bayanin yadda Zawiyar Tijjaniya Facebook ta faro sama da shekara 13, da kuma nuna goyon bayansa akan wannan tafiya da kuma isar da saƙon sai da muna godiya sosai. Na yayin da muke sai yake gabatar da magana, akwai sako na Khalifa Sani Shehu Mai Hula, shugaban majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya, ya turo wakili Malam Marzuk. Abin da yake faɗa, ya ce ba sai ya yi magana ba, amma ya ce majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya ƙarƙashin jagorancin Khalifa Sani Shehu Mai Hula tana gaida dukkan waɗanda suka halarci wannan waje, sannan tana goyon bayan 100% akan wannan tafiya. Fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Sannan mun samu shigowar sai ne Hafiz Abdallah, shugaban ƙungiyar Ambato Foundation, muna masa barka da zuwa. Akwai sai Imam Bakari Mikael ya samu karasowa wannan waje, muna yi masa barka da zuwa. Saboda yanayin lokaci, muna neman alfarmar baban Halifa Buhari Shehu Atiku Sanka ya yi mana magana, bayani, jan hankalin gwamnati akan tabbatar da zaman lafiya ta hanyar tsayawa tsayin daka wajen hukunta dukkan wanda ya ɓatacce da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da muna da ladabi, tare da jan hankalin gwamnati wajen samar da doka a ƙasa da jiha wajen tabbatarwa cewa dukkan wanda ya aikata wannan laifi ga hukuncin da Allah ya yanke a kan shi, da kuma hanyoyin da Tijjanawa za su haɗe kansu da matasa gaba ɗaya. Babanmu Halifa Ibrahim Shehu Atiku Sanka, Allah ya ƙara masa lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. Albarka, jagoran wannan ƙungiya masu albarka, ɗan uwa wanda muka haɗa da wajen zatin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bisa gaskiya ba ni da abin da zan faɗa a wannan taro. Saboda ba don komai ba, a ce komai ma ba a faɗa ba, haɗuwar ɗan uwa kawai da kusa da Allah. Kamar yadda na kasida ke cewa, liqa'u zawi sirrin laqahu bi wa qad yastami alayhi min. Duk lokacin da ka yi ɗan uwanka na Allah, to ana barbarar sirri na juna daga ruhi na Allah. Kuma wannan wuri na tabbatar wannan haɗuwa ce ta Allah. Ba kuma ba komai ba, saboda dukkanin malamai na sun faɗi maganganu. Na samu hadisi shi da Haraki ya mana magana kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa makiyoyarsa annabi Muhammad. Kuma na tabbatar wannan ƙungiya ba ta da wani haɗari, ba ta da ƙarfiya, ba ta da wata buƙata illa ta kare jarumin manzon Allah. Domin jarumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani abu ne jarumin annabi Muhammad, jarumin waliyan Allah. Ka kare jarumin wali, to ka kare jarumin. Domin su ne wanda ake cewa ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila. Malama da umar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar annabawa ne na bani
Allah.
Saboda me? Saboda su ne suke akan kadamin annabi Muhammad. Abin da nake so in yi magana a nan Shi ne cewa wannan ƙungiya ta social media, abin da nake so ƙara jan hankalin mu a kai shi ne cewa dan Allah dan annabi mu zama magana mu zama guda ɗaya. Domin duk wanda yake magana a social media a wannan matafiya yana magana ne a matsayin Shehu abin da ya kamata mu kula da shi shi ne ya kamata da abin da zai ba mu tanakuri a tsakaninmu mu ƙoƙari ya zama wannan ba. Idan ɗan uwanka ya rubutu ya faɗa abin da kake ganin kai ba haka ba ne, bai kamata ka ba shi hakki a social media ba, mutukar zai zama kishiyar abin da ya faɗa. Abin da ya kamata sai ka ɗauki waya ka buga masa, wani kashi kaza kashi kaza, da ya dalilin ka? Idan yana da dalili ya gaya maka, kai ma ka gaya masa naka. Wannan shi ne zai ƙara ba mu dunkulewa kuma ƙungiya, kuma wannan shi ne zai tabbatar da cewa abu da kake muna yi da murya ɗaya. Abin da yake wa kowa ya sani, za mu ji shi Allah ta'ala anhu tun muna yara mun tashi mun ga sabon shi Ibrahim uwa ɗaya uba ɗaya. Tun mutum ya faɗi magana a cikin shi a nan namu, kowa zai cire hular sai ya ajiye a kan cewa shi wa ya faɗa. To amma mu yanzu wannan abu ya zama ba haka ba. Kowa yana ƙoƙarin ya nuna ni ne wanda ɗariƙar Tijjaniya ba haka take ba. Shehu Ibrahim ba haka yake ba. Mun ji kana da ilimi, me ilimin ka? Mal ilmu illa al-amal bihi. Duk ilimin ka ba ka aiki shi ya zama shi. Mu kuma Shehu Tijjani ya zo mana da ɗariƙar nan. Shehu Ibrahim ya tattara abin da Shehu Tijjani ya zo da shi akan me? Akan tsarkake zuciya. Idan zuciyarka ta tsarkaka ba ka kai wane. Saboda haka ɗan uwa, dan Allah dan annabi, dan social media, duk wanda zai magana a social media ya kamata mu rinka samun kalmar mutum ɗaya. Kuma lokacin da za ka yi magana a social media, ba na son ma ka rinka magana a social media ka rinka ƙalubale su can. Ina ruwanka da su? Kai da Allah ya haskaka maka da haske na Annabi Muhammad, da hasken wilaya, wanda Allah ya haskaka maka da yake zaki da koki a tafiyarka, ina ruwanka da shi? Sai kai maganar Larabawa, alkilabu tambu wal qasimatu tasbu. Idan karnuka suna haushi, ka tsaya kula da karnukan nan, to sai ka bata tafiyarka. Ya kamata in za mu magana a social media, mu magana a matsayin ɗan uwanmu na ɗariƙa, mu fahimtar da juna menene ɗariƙa, menene fahimtar Shehu Tijjani, menene fahimtar Shehu Ibrahim. Ba a kuma mu ce wai za mu magana saboda wani gamsar da shi wani ɗariƙa ko akan gaskiya muke. Mun wuce wannan, mun wuce wannan. Mama ba waya yake gaya mana, ya ce hafizu ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qa'i, amma abu ma ba fasatu wa amma al'ahad fa law fasatu lam na haka da kuma gadi guda biyu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya na kai tashi, amma ɗaya wani kamun da guda sai a yanke wuya. Burgamun da ya bayyana shi ne na shari'a. Burgamun da ya ɓoye shi ne na hakika. Shi ne malaman al'ummar Annabi Muhammadu wanda suke wakilai Allah suka fito da shi suke nuna wa mabiya. To kai da Allah ya gaskatawa kasance na ruwanka da wanda ya kuma ba zan gushe ba sai na yawa Malam Abubakar Maɗatai godiya. Ina masa godiya, ina masa godiya. Allah ya sani ina masa godiya a zuciyata. Allah ya kaddara su zo bai da godiya ta gaban mutane. Shi da aka na Bauchi. Shi ma ina masa godiya ta zuciya, kuma Allah ya bayyana a zuciya. Waɗannan wurare guda biyu ba mu da abin da yake tsakanin mu sai musu addu'a, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya saka musu da alheri. Kuma abin da suke mu ɗan ɗariƙa ya kamata mu ba su gudunmawa ta ko'ina, domin aiki ne fara aiki a kanmu. To sai mu samu da su ɗauke mana, sai kai mana sauƙi kifaya shi ma shi ne mu gode. Ɗan uwa, ba zan tsawaita ba. Da muke da wannan ƙungiya social media, ya kamata samari matasa ‘ya'yan Shehu Ibrahim a Tunani, ku yi tunani, ku yi tunani, ku yi tunani, ya za mu rinka haɗa ɗari da kwabo da awon da tara kuɗi, ku rinka gina masallatanmu, ku rinka gina makarantunmu, ku rinka ba ƴaƴan mu scholarship da makaranta. Muna da yawan da komai za mu tara ba sai mun yi wannan ƙalubale ne da ke kan ɗari Tijjaniya. Wajibi ne mu duba mu ga ya za a yi ku rinka tara ɗari da kwabo yadda za mu taimaka wa kanmu da kanmu. Wannan shi ne. Abu na ƙarshe, ina jan hankalin hukumominmu na Najeriya. Kowa ya san a yau a rayuwa ta duniya ba inda ake zaman lafiya irin Najeriya. Musamman musulmi. Saboda idan muka zo muka dubi yadda yanayin rayuwa yake ta duniya, duk inda musulunci yake, duk inda musulmi yake ba ya zama lafiya. Saboda ne ba dan komai sai da mun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Duk duniya ba da duniya da ba. Amma in kun lura, duk rigingimun da ake kullo wa Najeriya muna tsallakewa. Me ya dalili? Me ya dalili? Ba don komai ba saboda san annabi Muhammad. Wa ya koya mana san annabi Muhammad? Cewa mana Tijani. Ba za mu yi shi Tijani ba. Ba mu kai shi ba mu san shi ba, amma mun yi shi. Waye ya nuna mana san annabi Muhammad? Shi ba da Allah. Ko ba ka kawo shi Ibrahim? In dai kana da adalci, in ka ga abin da ya rubuta ka yi da wasu annabi Muhammad. In kuma kai ne ka ka yi amfani, ka san ba ka kamar Shehu Ibrahim a cikin sa annabi Muhammad. A shi da abin da muke muna yi ne da wato ba zan su rawa. Da haka hukumomin na Najeriya sun sani ba wanda suke son a zauna lafiya a Najeriya sai ɗan da suke Tijjaniya. Ba wanda suke so a zauna lafiya a Najeriya irin ɓangaren almajirai Ibrahim. Da haka muna kira mu hukuma da babban murya wanda suke sakin bakuna su kamar shugaba sallallahu alaihi wasallam, lallai lallai wannan hukuma ta mu Najeriya ta yi wani abu a kai. Idan kun ce ba mu da ƙarfi, muna da rauni, za a faɗa mu sallallahu alaihi wasallam ba za mu iya wani abu ba. To Allah bai da ƙarfi. Allah da ƙarfi. Zai iya jeho musulmi da za su haɗe duk duniya gaba ɗaya. Kwanan nan gaban mu gashi muna da abin da ke Sudan. Me yasa ake girman na a Sudan? Ai ba na ƙwarai yasa ake girma a Sudan. Mutum biyu ne, sojoji da guda biyu abokan juna, amma aka shiga tsakanin su aka gwada kawo suke kashe yan uwansu. Ba a yi duniya ba, a'a, yaya za a kai da musulunci da musulmi? To kuma ba na abin da ya kawo haka sakin Allah. Duk inda aka saki Allah sai aka da musulmi. Amma mu ba na cewa mun Allah ne musulmi ba. Amma mun tabbatar albarkacin ƙaunar da bayan Allah irin san da muke musu shi sa da abin da ake kullo a Najeriya shi Allah ke tsare. Haka ina kira da state government, lallai lallai su kula da haƙƙin Annabi Muhammad. Ina kira da federal, lallai lallai su kula da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dan kuma da Annabi Muhammad ba, a'a, dan su ma mulki su samu tabbata zauna lafiya. Mutukar aka ci gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba su da daɗi, to idan wani sun ya ba a san inda ruwan ke ɓarke ba. Za ka yan uwa muna farin ciki da wannan taro mai albarka.
In yi haka ƙyale shi da zai dawo, zai resume.
Allah ya ƙara kafa fuskatanmu, Allah ya ƙara haɗa kawunan cikin ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani, Allah ya ƙara haɗa kawunan cikin ɗaya Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala.
Network ɗin ne ɗan yi season, zai dawo ya ci gaba. Ka taɓa
Shehu Ibrahim, za ka riƙe shehu, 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 ka riƙe canji, wanda ya shehu, kai shehu, me ana maka da shehu ne? Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ba dole a ce ka ba.
Kala, wannan.
Domin annabi Muhammad da aiki da abin da Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyaye san zuciya da tamalu ba da yadda za a yi Shehu Ibrahim ya kama zuciyarka ba. Ba don komai ba saboda a'a, manzon Allah ya yi tajalli a jikinsa. Manzon Allah ba zai tajalli a jikinka ba sai an sami ikhlasi. Karatu karatu, amma karatu bai da amfani mutukar babu tsoron Allah da aka karatu. Da aka ɗan uwa, ya kamata duk abin da za mu yi yadda cewa shi zatin Allah.
Kuma mu yarda cewa mu mabiya da su Ibrahim, kuma da mutum ya cewa Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, ya kamata ka ɗauka kai kaɗai ne masoyin Shehu Ibrahim. Ka rinka ganin kowa ma bai kai ka san Shehu Ibrahim ba. Idan ka ɗauki wannan kasa a zuciya, shi ka sa ka cewa to bara a yi abin da zan san Shehu Ibrahim. Duk abin da za ka kai aka ce ai wannan ya cancanta masoyin Shehu Ibrahim. Wannan shi ne za mu ba haƙƙin Shehu Ibrahim. Wannan shi ne za mu fitar da surutun da ake faɗa wa ɗan ɗariƙa ta Shehu Ibrahim. Abubuwan da ake faɗa Shehu, mu mabiya mu muke janyowa. Mu muke yin abubuwan da ya saba wa abin Shehu Ibrahim. Kowa ya je kaula ya ji Shehu Ibrahim bai da komai, Shehu Ibrahim bai da komai sai masallaci. Me yasa masallaci ya fi komai ba na kaula? Dan ya nuna maka cewa shari'a ita ce a gabansa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Gaskiya Musa Lawal wani gari hidima sai an shigo. Allah ya karɓa mana. Allah ya kara kusanci. Zai dawo, zai dawo. Malami, kai kafa ka je ka ga kwale wutar gurin da wani ba. Sarkin yaƙi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Muna jawabai muka saurara daga farko Halifa Tuwari zuwa Shehu Saka. Yanzu muna neman alfarma babanmu jagoran kare haƙƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Tahu Muhammad Baba Impossible, Allah ya ƙara masa yadda. Bayan gabatar da jawabi kuma muna neman alfarmarsa, akwai waɗanda baba zai bawa a wani da yana cikin waɗanda za a bawa, amma muna bayan jawabi muna neman alfarmarsa ne miƙa wannan awar ga waɗanda suka taka rawar gani hakika matuƙa wajen dukkan ƙadiyya yayin da ta taso irin wannan.
Ya kama.
Kuma da Allah ‘yan uwa masoya da suke a waje, ana so su dawo ciki domin sauraron dukkan jawaban malamai. Waɗanda suke waje, dan Allah a shigo ciki, duk da ba za a raba mutane da hotuna ba, amma idan an tashi sai a yi. Waɗanda suke waje, dan Allah ana neman alfarmar su shigo da ciki.
Ida Abba.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره.
Uwa matasa daga ɓangarori daban-daban da manyan jagorori da shugabanai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na daɗe da farin ciki da taro irin wannan taron. Ina gida aka kawo takarda cewa yara matasa 'yan uwa daga ɓangarori daban-daban na ƙasar nan za su yi taro a ƙarƙashin ɗariƙar Tijjaniya da kuɗin a wannan rana da jiya aka kai mun takarda. Na ce la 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 la, wannan babban abu. Yara matasa ba manya ba, ba manyan shehunai ba, yara matasa wannan cikin su. Da su da matasa Allah ya kafa addinin musulunci, da matasa Allah ya kafa faidar Tijjaniya. Alhamdulillah ga mu kuma na ga zinzin kasa, ga wasu can a waje suna ɗaukar hoto, ga wasu suna gaisa da juna. An ce dama waɗansu su san waɗansu ba sai a nan, saboda wani ya zo daga Kaduna, wani ya zo daga Borno, wani ya zo daga Maiduguri, wani ya zo daga Bauchi, wani haka. Sai a nan da can an san juna ne ta wato social media. Kuma ba ma farin ciki abin da nake so ƴan uwa su gane. Wanda duk ya gama Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da shi, shi ake ce sahabi. Wanda bai ga annabi ba, amma ya ga wanda ya ga annabi, shi ake ce tabi. Wanda bai ga wanda ya ga annabi ba, amma ya ga wanda ya ga wanda ya ga annabi, shi ake ce tabi. Haka ne ko? To ni sahabi shi Ibrahim na bi shi ido, na ci abinci a kwano ɗaya da shi. So iri na nan ba shi da yawa. Saboda yara ne yau shehu da komawa su zuwa ga Allah yau shekara 48. Wani ya yi zamani da shi na ɗan ƙanƙani, wani ko zamanin ma ba su haɗa ba. Ballantana ya ga wanda ya gani. To ba shakka duk wanda ya ke da shi sa shi ne da shi dan ya gani. Ni kuma na bi shehu. Wata kila ba ni ka taɓa gani ba, da shakka hannu. Shi ma wataƙila ma a shekarun ku ka ga wanda ya ce duk da haka ka zama tashi. Amma in ba ka ga wanda ya Shehu, ka ga wanda ya ga wanda ya Shehu, to kai tashi tashi. To shehun nan ba shi zo da ɗariƙar Tijjaniya ba. Shehu Tijjani aka ba shi ɗariƙar Tijjaniya ya zo da Shehu Halifa ne shi, sahibul faida ne na ɗariƙar Tijjaniya, mujaddadi ne na ɗariƙar Tijjaniya, kuma halifa ne na Shehu Ahmad Tijjani. Na ga da yawa abubuwa a ɗariƙar Tijjaniya ba a san su ba sai da Shehu ya zo. Aƙalla dai abin da imana shi ne ya ƙaro mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nuna yadda yake. Yana cewa wal ummatu tasdiqihim an asqahu ila akhirati badr rahim ilahi.
Da Allah akwai wata mota a nan bakin gate KMC 92 KL ta da kuma ɗan Halifa zai fita da motarsa. Da kuma fage 162.
Wanda ya yi ajin mota kan hanya ake buƙata su je su ba da hanya yadda za a wuce. Shehu yana cewa wal ummatu kasidi bi mu an asuqahu ila akhirati badr rahim ilahi. Ni al'ummar nan buri na shi ne kora ila akhirati badr rahim, zuwa halalar Allah wanda shi ne albaru al-rahim. Wane ne shi? Yace ilahi Ubangiji. To kaga burinsa shi ne ya kora mu zuwa ga Allah. Alhamdulillah ya kora mu duk masoya mabiyan shehu, masoyan manzon Allah. To muka zo wani lokaci da ya zama.
Mutane sun tsoro. Alhamdulillah, izalar nan an kafa ta yau shekara 40 da wani abu. Kwana kwanan izalar nan. Wannan masu suke mukawama da ɗariƙar Tijjaniya ba su da wani abu illa rabo da kuma ba ɗariƙa. Ba su dace kowa sun ma Tijjani. Ba su dace kowa sun ma Ibrahim. Ba su dace kowa ne ɗariƙar Tijjaniya. Kaga wato ita ce idon ruwan kenan. To mu abin da ya kamata ne mu koma mu nazari, mu duba, mu kankane wa ɗariƙar nan ta. Shehi yana cewa a nasba hilali bayyana wa bainihi ya ramu rubi yana aina a mai yanzu ashe akwai za a iya sa wato bambanci tsakanin ɗa'a da wani ga annabi ga wani, amma mutum da ake ce ta kallon na abu ya ramu da biyu yana aina, amma in ba makanta ba ya ce a yanzu haka da kanzila kuma wai ya ga wani da halittar ba kai mutane ku daina bango duk wani abu da shi annan hazila, ku daina wasa wa kuma amana wai ila idan ba ku da halittar ba. Kaga ashe shan abin da yake nema ya nuna maka annabi shi ne komai, shi ne babu Allah. Me Hamziya yana cewa Allah ne kawai a gaban ka ya rasu na duk abin da ba Allah ba a ƙarƙashin kai. Kai Allah ne kawai yake gaba, amma duk wanda yake ba Allah ba, yanzu nan malamai ɗan uwa ne a shafa ya yi ta kawo abubuwa. Alifar mu, ɗan alifar mu shan alayyar harami ya yi ta kawo abubuwa. Sannan Halifa Tuhani ya yi ta kawo abubuwa. Ana faɗin abubuwa ga manzala sallallahu alaihi wasallama ba zai kare ba. Amma na ji daɗi ga ku ɗan social media ne, aikin da za ku mana, shugaban kuma na ji ya zo ya faɗa aiki, amma kuna da aiki ja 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 jawur da Hausa ba ta Kano ba ta mai ba, ja jawur aikin nan wato aiki ne. Duk wanda yake da wani wanda yake yana iya faɗar magana a ci kuma tsaye shi a gurin ya dinga ƙasar na minti 5, minti 10 kuna waƙa a kan irin waɗannan abubuwa. Haka in kuma an ja wani majalisi ya ɗauki majalisar ku yanyanke, ku yanyanke, ku zo da shi daidai inda kawai za mutum zai saurara ko ba ya san abu da yawa. Ƙirƙirƙirƙir minti 5 ku jefa a TikTok. Ƙirƙirƙirƙir minti 5 wani kuma a Kano ya yi, wani a Maiduguri ya yi, a jiwa ku kure cika duniyar nan aiki da za ku bari. Ku nema adireshin yan uwa, ku nema adireshin mutane, duk ya ku samu wani abu ku jona nan da nan ku harba. A ji mu a ko'ina. Shehu Ibrahim yana cewa ana zagi na, ana wautar da ni, ana haukata ni, ana cewa ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne. Yace wannan ba zai dame ni ba. Ba zai dame ni ba, ba shi ne ba. Ai babban abu shi ne a jika ba ka tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba ka tare da manzo Allah, ba ai ka kuma komai. Saboda haka wannan aikin da kuka ɗauko babban aiki ne. Kwanan kwanan nan na ji malam mai ashafa wai ya ce jinin wannan a nasi ya halatta. Jinin wannan wanda ya yi magana na na Bauchi a nasi ya halatta. Zai iya dangwala hannun a kan gurin da shi kashi ba. Sai na ji wani kuma shi asalin gaba. Ya ɗago, eh, ba za ka yadda ba, wallahi ba za ka yadda ba, kulki daga yau duk abin da ya same shi, duk abin da ya same shi, duk abin da ya same shi, shine daga nan har yanzu duk abin da ya samu malam na Bauchi shine ina kwanta a ɗaki sai Ina tauhidin naka? Wani zai iya samun sa da wani abu kuma sai ba Allah sai dai a gaba. Kai da kace annabi ba zai iya yin komai ba dan ba shi da shi, bai za ta anta fas'alin la bai za ta anta fas'alin billahi. To wai kuma yaya malam da ya tafa ya ce shi ya rada kana cewa wannan kan tsaro ba in wani abu ya rasa da shi ne. La ilaha illallah. Ina haka ina tauhidin Allah ya ta kullu yusibana illa ma kataba Allah lana. Ka manta da wannan kuma ka dawo kana wani abu ne bai aka ba bai tafi da mutum ya tsare wa kansa ba. Kai da kace annabi mutum ya tsare wa kansa wani abu ba, sai mai aka ba ya ce ya faɗa da bakin jinin wani ya halatta da nasi ba ta iya iya cewa inda nassin nan da muke da shi jinin sa ya haɗu, duk wanda ya bashi da manzala jinin sa ya haɗu. Abin da yake wannan da shi ne abubuwa na haka ya kamata mu nutsu. Wallahi na gode muku ƙwarai, yara matasa an haifi waɗansu wanda ba mu yi kai tun na haifi wanda yake ai an yi tafiyar da nisa, tafiyar da nisa, amma kun ɗauko abu ya kamata ku tsaya. Yanzu wannan abin da ake, Allah ya sa muna watsa shi ana gani duk duniya. Idan an koma gida wawwatsa kuma su mai a gaba, kuma su mai ta halifa karatukan su halifa na Maulamu ya Ali da Harazu. Kun da ɗauki maganganun a watsa manyan ma mun buɗe ma yanzu. Kun ga wannan magana ba za mu bari ke bacci ba. Ba za mu bari ke bacci ba. Ba za mu yi rigima ba saboda Shehu ya hana wani rigima. Yana cewa ni kuma wani ya Allah bakaru bakatan kuma za mu gudan sake fasadi. Yace in na nuzu bihi inni uhasibukum bihi wa qur'ani bakar fa wasta amri ila barin bari bi kahari ko mu kuma kula da kama. Yace Allah Allah ya kamu. Fada abadan tukasifu fitnatun bi sabr fantaqi la tadribu abadan la taslumu abadan wa in fa sabran innakum tubu. Yace al'umma ta Allah tsoratar da ku Allah, Allah tsoratar da ku Allah, kada kare ku, kar ku bi kowa, kar ku zagi kowa. Idan an zage ku ba ko an ce ku bi haƙuri, al'umma sa haƙuri. Abin da shi bai dora maka, shi bai dora maka hukuma ba. Amma kaga hakan nan, wannan hakan to bai hana mu magana ba, kuma za mu yi magana, za mu fito da haƙari a fili. Za mu yi magana, za mu fito da haƙari a fili. Shehu bai tsaya a ko'ina ba, yana cewa fa in kila ka abulantu ike fa haku shahidun ala anna bima yaktu an ahli haji wa dalilun mawruthun bi ilmi wa lam yaris ahadun min iriran kabira akami fa in dalala al-juhal zal ilmi wal huda ita fa tafsiru laysa ita idan aka na kata ya ce Allah yana shaida wa Ibrahim wallahi ba ka ita ai wannan addinin ga dace ne ta hanyar ilimi, wanda ke ne mawrutun bi ilmi. Ita kuma ma jahili ɗan gidan wani baya gane ita, ai jahili ɗan gidan wani baya gane, baya gane. Yace a ƙarshe yake cewa idan jahilai waɗanda ba su da ilimi suka zagi mai ilimi, suka wautar da mai ilimi, to ai labarin abin shi ne ai jahili ne ba malami ne. Kuɗi ne magana shi jahili ba malami ne. Da haka idan jahili yana da malami ya ba magana magana. Saboda haka wannan faida samu da wannan ɗariƙa samu a tsaye muke wajen san manzo Allah sai jinin mai tsiyaye. A ƙarshen magana, a ƙarshen magana, a ƙarshen magana, na ji suna cewa shi wancan mutum ɗaya ba ma neman taimakon sa can a bakin sa ba, ba ma neman taimakon sa, ba ma yin taimakon sa, ba ma roƙon kowa. Bai za ta aka matsalin da bai za ta aka matsa ilimi Yanzu yanzu na halifa mu ta Ali da Harazi, halifa Shaf Ali da Harazi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabi ishi ka bai roƙani kaga da ce roƙi Allah yake roƙani ya ce ya Rasulullahi, ina roƙon ku zama tare da kai a aljanna. Yace ban da wannan roƙo wani abu. Yace a wa ishe ni ne zama kafa kafa ta a aljanna. Yace an kama wannan babu wani abu cewa ya ce je kake ci sujjada ga Allah. To idan ba a roƙon Allah, ba a roƙon annabi, ga annabi an ya ce shi da kansa abokin ta kuma ne ba. Kuma bari mu ba su nasi a cikin adabul mufrad na Bukhari, masu karatu je su duba a cikin adabul mufrad na Bukhari ya kawo kisa cewa dan Umaru radiyallahu anhu kafarsa ta yi kambare irin ciwon da yake samun mutum na mutuwar ƙari guda. Ƙarin ɗan zai na Umar. A je a duba a adabul mufrad na Bukhari. Imam Bukhari ne ya kawo kisan. Ya ce ya ga dama ba sai ya ga masa, ya ce a'a, in kaka kirawo sunan wanda ya fi soyuwa a wajenka. Sai ce ya Muhammada, ya Muhammada, sai kafa ta dawo. Wanda ya ce ba a fara a gurin. Yake ba karatu suke yi. Yake ba karatu suke yi ba. Yake ba karatu suke ba, abu ne na hayaniya na social media. Ko ba wani kan social media ne. A mutum kawai zai tsaya a TikTok ya faɗa abin da yake don an kira irin wani aka ce mayar, ba zai iya mayarwa. Kuma a yaƙin rida lokacin da aka kare su akwai sai da Abubakar ya ce a yaƙin rida. To da aka je wajen yaƙi sai aka fi karɓar sahabbai. Duk sai suka bai da tuko. Sai suka riga ya Muhammadu, ya Muhammadu, ya Muhammadu, yana ɗaya. Imam Muslim ya kawo shi. Gana mutum ya koma ya yi karanta. Idan shirka cewa suka fara yin shirka. Ni da ba zan faɗa ba, waye fara yin shirka in shirka ne. Kan ma ba kai karatu ba. Allah ya bani mu da abin da muke yi. Ina gode muku, ina gode muku wallahi da ɓangarori daban-daban. Na gode muku, na gode muku na social media na. Kuma in Allah ya yarda ina tare da ku. Duk wani abu namu kuma za mu rinka jajjefa muku. Kuma tare da na faɗin nan. Shekaru na sun ja da yawa. Malaman nan namu duk shehunan nan namu dukkan su na ga kowanne mutum da mutum. Na ga Shehu Tijjani Bello Usman a gidansa ma na zauna, a gidansa na rayu. Na zauna da Shehu Atiku mutum da mutum. Na zauna da Shehu Mai Hula mutum da mutum. Na zauna da Shehu Kafanki mutum da mutum. Na zauna da Shehu Sarga mutum da mutum. Na zauna da Shehu Atiku dukkan su ko ya wani jaza wanda yake cikin birnin Allah sai na ɗauko na nuna masa hannuna.
Allah ya saka.
Saboda haka biyan nan Allah ya aka ci zama ba za mu saurara ba, kuma duk wanda yake cin da garin su kenan. Kar ku za ka na ba na mai kai ku da kuke da nesa garin da ake kashe mutane saboda Shehu Ibrahim an daina kashe, saboda manzo Allah an daina kashe, saboda Shehu Ibrahim an daina kashe. Wanda yake Bauchi, dama za mu je Bauchi mu gaya wa gwamnan Bauchi yanzu cewa kai ya saka za mu yi taro daga Kano, za mu zo har Bauchi, za mu gaya ya ko ina za mu haka za mu zama muna tare da ku. Allah ya amfani mu da abin da kuka ci. Allah ya wannan taro albarka. Allah ya bai da kowa gidansa lafiya. Allah ya amfani mu da abin da kuka ci. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shugaban masu kare hakkin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Dr. Tahir Muhammad Babar Kosi, Allah ya saka masa da alheri. Baba, muna godiya, muna godiya da goyon baya, kuma muna kuma ƙara mika namu goyon baya, kuma muna tare da ku insha Allah. Allah ya saka muku da dukkan alheri, ya ja mana kwanan ku da kuma ba mu albarkacin. Akwai